Rikicin a wasu sassan Sudan ɗin ya ritsa da fararen hula da dama a Khartoum, babban birnin ƙasar. Ga rahoton Sida Muhammad Ibrahim daga Khartoum.
A yayin da rundunar sojin Sudan da rundunar RSF mai kai ɗaukin gaggawa ke faɗa a tsakaninsu, wasu gine-gine a Khartoum sun yi ta ci da wuta. Yawancin mazauna birnin sun ƙi fita zuwa ko'ina, wasu kuma sun fice. Anas Muhammad, ɗalibi daga jihar White Nile da ke kudanci, zai fice. Ya ce an harbe makwabcinsa ne, harsashi na ta yawo cikin gidansa, lamarin da ya tilasta masa tserewa.
ما في محل يعني نقعد فيه يعني.
Babu wani wuri mai tsaro a babban birnin yanzu, don haka an tilasta mana tserewa. Muna yi wa waɗanda ke cikin birnin Khartoum fatan alkhairi da kariya. Muna musu addu'a, amma ina ganin gara su tafi domin tsira. Rikicin ya samo asali ne daga juyin mulkin shekarar 2019 da ya hamɓarar da tsohon shugaban ƙasar Umar al-Bashir. A lokacin juyin mulkin, akwai ɓangarorin sojojin Sudan guda biyu, ɗaya ƙarƙashin jagorancin Janar Abdel Fattah Burhan, ɗaya kuma na Janar Muhammad Hamdan Dagalo, wanda aka fi sani da Hemedti, shugaban rundunonin RSF. Su biyun sun sake yin wani juyin mulki a shekarar 2021, inda suka hamɓarar da zaɓaɓɓen firaminista tare da dakatar da kundin tsarin mulki. Tun daga wannan lokacin, alƙawuran miƙa mulki cikin lumana zuwa ga gwamnatin farar hula ke fuskantar tashe-tashen hankula da ke tsakanin su biyun kan wanda zai jagoranci rundunar soji. Waɗannan tashe-tashen hankula sun haifar da tashin hankalin da ya ɓarke a farkon wannan watan.
They had been playing us as though they were partners in trying to build a transition, when in fact they were doing everything they could to thwart the transition.
Sun yi ta yaudarar mu, kamar cewa su abokan tafiya tare ne wajen ƙoƙarin samar da sauyi, bayan a zahiri suna yin duk abin da za su iya don daƙile canjin. Tsohon jakadan Sudan a Amurka ya ce ya kamata janar-janar su baiwa mutane da suke shugabanta fifiko.
Arrêter la guerre, protéger les civils.
A dakatar da yaƙin, a kare fararen hula, ku bayar da taimakon jinƙai da ya kamata, sannan kuma ba shakka ƙoƙarin matsawa maƙiya don su yarda a koma daidai, abin da a gare mu yana nufin gwamnatin farar hula. Halin da ake ciki, mazauna yankin na neman tsira saboda da yawa suna fuskantar katsewar wutar lantarki da raguwar ruwa da kayan abinci.
نحن هسه بنفتش لحته امنه انه نحن نقعد فيها.
A yayin ƙarancin ruwa da abinci da mawuyacin hali, muna neman waje mai tsaro da za mu iya zama, muna roƙon Allah ya ji tausayinmu. Wasu fararen hula sun zaƙu su ji wani labari game da musabbabin faɗan da kuma fatan samun zaman lafiya.
ما الجوطه دي ما تعرف الامن
Tun farkon abubuwan da suka faru, mu a matsayinmu na farar hula, ba mu san abin da za mu yi ba, ba mu san ainihin ko wa ke tafiyar da al'amura ba. Kuma ana neman agaji daga wasu mazauna birnin Khartoum da suka tsere daga wasu tashe-tashen hankula a yankin, kamar Rosa Matama daga Habasha, wacce ta shafe shekaru 7 tana zaune a Sudan.
Now we stay without electric, without water, without
Yanzu mun zauna babu wutar lantarki, ba ruwa, ba burodi, ba komai. Don haka muna buƙatar wanda zai taimake mu don Allah. Babu wanda zai iya taimaka mana. A yanzu yarana ba sa sha, ba sa cin komai.